Assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna mika godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya ba mu ikon halarwa a karatuttuka da muke gabatarwa, darasinmu na littafin Risala. Alhamdulillah. Idan ba manta ba, a darasin da ya gabata mun yi bayanai mai tsawo kan zamantakewar aure, musamman akan abin da ya shafi saki. Sannan kuma mun yi bayani game da macen da mijinta ya fita bai dawo ba, ba a san inda yake ba, yana raye baya raye ba a sani ba, mun faɗi hukuncinsa. Kamar yadda a wancan karatun namu, a yadda malam ya kawo mana shine, wato mutumin da ya fita ba a san inda yake ba, matarsa za ta zauna ta jira sa har tsawon shekara 4. Bayan shekara 4 kuma idan har bai dawo ba, to daga nan ne za ta yi idda sai ta yi wani aurenta. Wannan shine karatun da muka karanta a wancan darasi. Sannan kuma muka ce gadonsa ba za ya yi a raba ba sai an tabbatar da cewa, ko kuma sai bayan wasu 'yan shekaru da za a tabbatar da cewa wane fa war haka kam baya raye, daga nan ne za a raba gadonsa. A nan muka tsaya. A ci gaba da karatunmu, malam yake cewa wala taqtubul mar'atu fi iddatiha, baya halatta mutum ya nemi wato auren mace a halin da take cikin iddanta. Mace ce mijinta ya rasu ko kuma an sake ta, sai ka ce bari nemi aurenta a alhalin bata kammala idda ba, to wannan mai shi haramun ne a gare sa wannan matan nan. Saboda ababai guda uku ana haramta mutum. Na farko shine duk wani mutumin da ya nemi mace, ya nemi auren mace ba tare da ta kammala iddanta na mutuwa ko na saki ba, to wannan mutumin nan, wannan matan nan an haramta masa. Inda Allah maɗaukaki sarki yake cewa wala ta'zimu uqdatan nikahi hatta yablugha alkitabu ajala. Wala takhtubu almar'atu fi iddatiha. Dan haka baya halatta mutum ya nemi ko kuma ya aure mace alhalin yana cikin idda. Idan ku har mutum ya riga ya aure mace alhalin yana cikin idda, to za a raba tsakanin su. Bayan an raba kuma babu shi babu ita. Kamar mutumin da ya kashe mahaifinsa domin ya ci gado, wannan shi ma babu shi babu gadon har abada. To wayannan su ne ka'ida, saboda malaman usul suke cewa mu'ajilul mahzuri qabla ani qad ba'a bil husrani ma khirmani. Wannan ka'ida ce, duk mutumin da ya yi gaggawa wajen halatta wa kansa abin da kuma aka haramta kafin lokacin halaccin yayi, to fa an riga an haramta masa abun har abada. Allah ya kiyashe mu. Sannan sai ya ce wala ba'sa bit ta'rid bil qawli ma'ruf, babu laifi mutum zai iya bijiro da wasu maganganu masu daɗi a gare ta domin ta gane cewa wane maneminta ne, ko da cikin iddan ne, babu komai. Saboda Allah maɗaukakin sarki yake cewa illa an taqulu qawlan ma'rufa, kai ku faɗi maganganu masu daɗi domin su fahimci cewa wane yana daga cikin maneman su, amma fa ba wai neman aure gadan gadan ba. Sannan malam ya ce wa man nakaha bikran, duk mutumin da ya aure budurwa, falahu an yuqima indaha sab'an duna sa'iri nisa'ihi. Duk mutumin da ya aure wacce take budurwa, to babu laifi zai yi zama, zai zauna a tare da ita, bi ma'ana zai bata kwanaki daban-daban har guda 7, banda sauran 'yan matan nasa, banda sauran wato matayensa na aure. Mutum ne wanda yake yana da mata kuma sai ya ƙara aure, wacce ya auren kuma budurwa ce, to zai zauna zai bata dararraki guda 7 kafin a zo a fara wato rabiyan kwanaki. Ina fata an fahimci karatu. Ka yi sabon aure, budurwa ce, to sauran matanka na gida ɗin zaka ba su haƙuri. Wannan shine abin da ya zo a ƙa'ida. Zaka zauna a tare da ita kwana 7 ko dararraki 7, daga nan kuma sai ku raba kwanaki. Wasayyibu thalathati ayyam, idan kuma bazawara ce za a yi zaman kwana 3 da ita. Wala yajma'u bayna al-ukhtayn fi milki al-yamin fi al-wati, sannan ba a hada tsakanin 'yan uwa guda biyu, yaya da kanwa, dan ka mallake su a matsayin bayi kace zaka haɗu da su a lokaci guda, wannan baya halatta. Fa in sha'a wat'ul ula, idan har mutum ya haɗu da ɗaya daga cikin su, falyuhrim alaihi farjal ula, ɗayar kuma ta riga ta haramta a gare sa, ba zai ya mallake ta bi bai'in wajen siya, au katabatin, ko kuma a rubuta masa, bi ma'ana wace idan ka fanshe ta ko kuma ka siye ta, au itiqin, ko kuma da wata wato yanci, bi ma'ana ka yantar da ita, wannan duka baya halatta a gare ka. Wa shibhihi ma mimma tuharimu bihi, da kuma makamantan ababen nan daga cikin ababen da yake ya haramta a gare ka. Abin da yake nufi anan, mutum ne sai ya mallaki yan uwa mata guda biyu.
Dukansu a matsayin baiwa. To idan ya ɗauki ɗaya, to ɗayar nan ta haramta a gare sa, saboda Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa wa an tajma'u bainal ukhtaini illa ma qad salaf. Sannan malam yake cewa wa man wadi'a amatan bi malikin lam tahilla lahu ummuha wala ibnatuha. Duk mutumin da ya mallaki wata baiwa, wata a matsayin baiwa, to ta haramta a gare sa mamarta, sannan kuma ‘'ya'yanta, ala aba'ihi wa abna'ihi ka tahrimun nikah. ‘'Ya'yanta ma haramun ne ya ce zai aura. Kai duk wani iyayenta da ‘'yan uwanta da danginta, duk wani abin da haramci na aure wacce take ‘yantacciya zai shiga, haka nan baiwa ma wannan haramcin nan zai shiga daga ciki, wallahu alam. To iya abin da Allah ya sauwaka mana kenan da mu karanta a wannan darasin namu. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, kuskure mu Allah ya fi mana, walhamdulillahi rabbil alamin.